Idan ta sai kayan 40,000 ko 50,000, wata bai fita baka 10,000 ba cikin 40,000 ɗin, sai ta ce in ta je gida ko za ta sa maka ko abu da kaza haka. Amma idan ta tafi gida, a madadin mutum idan ya tafi ya turo maka kwana ɗaya, kwana biyu, to wani zaka ga ma gaba ɗaya ya daina kula ka, ko ya daina maka magana, ko in ka mai magana ta online ɗin ma baya kula ka, ko ya buɗe magana kai maka shiru.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci da ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Hajiya Maman Anisa da ke birnin Kano Dabo a ƙasar Najeriya, wadda ta bayyana mana irin kasuwancin da take gudanarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa sunana, ku biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nana Ahmad, wacce aka fi sani da Maman Anisat, daga nan Kano. Ina sana'ar kayan mata, ina kuma sana'ar siyar da takalmi, sannan da kuma hijabai na yara ƙanana haka. To, yacce nake yin wannan sana'ar dai shine, nakan ɗora kayana a status a social media haka, nakan ɗora kayana a status, in mutum ya gani ya sha'awa ya ce yana so, za mu yi cinikayya da shi a nan, ya sai abin da ya siya ya samun kuɗi na, kuma nakan tura mishi kayana ko ina, ko da ba ka gari, ko da ba ma gari ɗaya da kai, zan iya in muka yi ciniki, ciniki ya faɗa, zan tura maka kayanka a duk inda kake cikin amincin Allah. Akwai hanyoyi daban-daban da mutum zai iya bi don samun yin hulɗar kasuwanci da ni, musamman wasu nakan yi hulɗar kasuwanci da su ta online ne, wasu kuma musamman sukan zo gida su siyi kayana, wasu kuma sukan siya ma da kaina in sa delivery ya kai musu, da sauran dai abubuwa haka da ya kamata a ce irin mutum yana yi wurin gabatar da sana'a shi, ba da yadda ba ta kasancewa gaskiya insha Allah. To muna yi dai ko yadda dai ya kamata. Domin akwai da yawa wa'anda a status za su ga kayana su kuma siya, akwai wanda kuma ta group ɗina zai gani, akwai wanda kuma musamman waya zai kira ni ya ce min yana son abu da kaza haka, zan kuma aika mishi da shi duk inda yake. Sannan kuma wani kuma musamman zaka ga ya zo har gida ya same ni neman abin da yake so, kuma zan siyan mishi insha Allah. Gaskiya babu wasu rassa da zan iya cewa, amma dai ina da sista na a Gusau da kuma nan Sokoto ta da muke hulɗar kasuwancin da ita a nan. Za a iya idan aka nemi abu a Sokoto, kamar mutum ya yi mun magana, ni ina nan Kano, yana buƙatar abu a gurina, to zan iya sa a karɓa a gurinta. Ko idan kana buƙatar abu a Zamfara misali, ni ka mun magana ina nan Kano, to za ka iya karɓa a gurinta. Amma dai kuma kaga duk inda aka ce mutum zai iya tura kayan shi duk inda ake buƙatar su, to kaga wannan ba zai zama damuwa ba, don nakan tura kayana irin Sokoto, irin Zamfara, irin Katsina da dai sauran gurare inda mutum yake. Idan har mun yi ciniki da shi ya faɗa, to babu inda ba zan iya tura maka kaya ba insha Allah. Gaskiya akwai ƙalubale kuwa, saboda ni dai ƙalubale akwai shi da yawa dai a wannan sana'ar, amma ƙalubalen da ya fi ci min tuwo a ƙwarya ko na fi fuskanta, mutum yanzu misali wata za ta iya ganin kayanka a online, ko ma misali ma dai ƙarshe mace za ta iya zuwa gida ta duba kaya ta sai kayanka na farko, za ta iya siya ta baka kuɗi, na biyu za ta iya siya ta baka kuɗi. Amma wata idan ta zo a na uku, za ta iya zuwa ta sai kayan 40,000 ko 50,000. Idan ta sai kayan 40,000 ko 50,000, wata bai fita baka 10,000 ba cikin 40,000 ɗin, sai ta ce in ta je gida ko za ta sa maka ko abu da kaza haka. Amma idan ta tafi gida, a madadin mutum idan ya tafi ya turo maka kwana ɗaya, kwana biyu, to wani zaka ga ma gaba ɗaya ya daina kula ka, ko ya daina maka magana, ko in ka mai magana ta online ɗin ma baya kula ka, ko ya buɗe magana kai maka shiru, sai can idan ya ga dama ya ƙyale ka. To ni dai ƙalubalen da na fi fuskanta shine matsalan bashi, musamman ma a ce wasu mutane kana jin kunya su, kana jin nauyin kai musu magana ko ka tambaye su kuɗinka, amma su ba sa jin komai. Za su ma iya daina irin yi maka magana na tsawon lokaci saboda kayan kan nan da suka karɓa. Kuma wani ma za ka iya ka bashi bashin, Ƙarshe idan ka nemi kuɗinka ba zai gaya maka magana mai daɗi ba, zai gaya maka magana wadda za ta sosa maka rai, ba za ta taɓa yi maka daɗi ba. Kai kuma ka ɗauki kaya ka bashi cikin mutunci, amma ba zai mayar maka da kuɗinka cikin mutuntawa ba. Gaskiya ni wannan ƙalubalen shine abin da ya fi damuna a cikin ƙalubalen da mutum yake fuskanta a cikin sana'a. Shi ne dai wannan shine wanda na fi jin cewa ya fi damuna gaskiya. Gaskiya akwai suma nasarori da yawa. Misali, mu sana'ar mu ta mata, za ka iya ganin mace tana kasuwancinta, tana da miji, yana ɗaukar nauyin duk wasu abubuwa nata, cinta da shanta da sauransu. To amma idan kina sana'a za ki ga wasu ƙananu ƙananun abubuwa ba sai kin tambayi namiji su ba. Musamman mu mata da yawan buƙatu muke da su a kai, ko kuma irin lalurar da ta shafi kankin kanki da kanki. Za ki ga kina shafe ma kanki wasu lalurorin ba tare da koyaushe kina ce ma namiji yi min abu kaza ba ko ba ni in yi kaza. Ke da kanki wasu ma hidindimu da suka shafi lamarin gida kina iya ɗauke su ba sai kin tambayi namiji ba. A madadin ba kya sana'a, ko gishiri wannan zaki siya sai kin ce ma namiji ya baki kuɗi ki siyo gishiri, ko za ki siyi wani abu kaza, ko za a yi bikin ƙawata wance, ko yayana zai yi aure, ko wani abu da kaza. So alhamdulillahi, ni dai nasarorin da na fuskanta a ciki, insha Allahu yanzu dai duk wasu lalurori nawa wa'anda ba dole lallai ilalla sai miji ya yi maka ba, zan iya ɗauke su. Kuma misali yanzu ni da bana da mahaifi, mahaifiya ce nake da ita, kuma a cikin wannan sana'ar tawa nake ƙoƙarin kula da ita da sauran wasu abubuwa nata. Sannan kuma idan lalura ta tashi ta dangi ko 'yan uwa, za ka iya yin iya ihsanin da Allah ya hore maka a cikin wannan sana'a. A madadin da komi sai ka tambaye mutum yi maka, komi sai ka ce ya maka. Kuma yanzu zaka ga ma idan lalura ce ta taso maka, kamar za ka yi abu na 50,000, a madadin da can baka da sana'a kai ta tunanin ina 50,000 ɗin za ta fito ko kuma ina zan samu abu da kaza. Amma yanzu idan zaki abu ma na 50,000, kina iya ki cire 30,000, in ma ciko ne namiji zai iya cika miki 20,000 a ciki ki idar da yin lalurarki. Amma da a ce bana sana'ar komai zan kwanta in ce namiji sai ya yi min da sauransu. Amma yanzu har kana iya kai ma kanka lalura, kai ma wani naka, sannan kai ma iyayenka. Ai wannan shi ma kaɗai babban nasara ce gaskiya, alhamdulillah. Ai ba ma maganar ina iya koyar da wani sana'a, na ma koyar, kuma insha Allahu duk wani da yake da buƙatar koya zan iya koyar da shi insha Allahu. Na ma koyar ba ma mutum ɗaya ba, kuma yanzu haka su ma suna ci a cikin wannan sana'a. Kuma ina insha Allahu duk wani da yake da buƙatar koya in ya same ni, ba abin da zai hana ni in koyar da shi. Saboda ni ma koya ma akai kuma na koya na iya, me zai hana ni ma in koyar da wani? Alhamdulillah zan iya koyar da duk wani wanda yake da sha'awa akan irin wannan sana'a tawa. Ni dai babban shawara ta ga al'umma shine wallahi mu riƙi sana'a, saboda sana'a tana da matuƙar rufin asiri. In dai kina sana'a, wallahi insha Allahu wasu abubuwa sun fi ƙarfin kin fi ƙarfin su fi ƙarfin ki. Za ki yi wa kanki, za ki yi wa danginki, sannan za ki yi wa iyayenki, sannan shi ma miji a cikin gida za ki taimake shi, domin ku akwai ranar da shi ma aka ce samun ba zai zama kullum ba, haka rashi. To akwai ranar da zai rasa, za ki tallafe shi kuma za ku rufa ma kanku asiri. A madadin can da ba kya sana'a ko wani abu ya taso namiji baya nan sai kin je kina yan murya, kuma a gurin da ba lallai ma wani ya rufa miki asiri ba, kin je kin gama tona wa kanki asiri, ƙarshe kuma ya ce miki babu. Amma in kina sana'a, ko da abu ne na cikin gida ya taso, za ki iya ɗauka ki bayar, idan mijin ya dawo in mayar miki, ko da lalurar makarantar yaran namiji baya nan, ko wani abu dai mai kama da haka na cikin gida, wallahi ba ki da buƙatar ki je wani guri kina yar murya. To kina da sana'ar ki, ba abin da zai dame ki. Wallahi sana'a na da matuƙar rufin asiri sosai. Ina fatan yan uwana mata za ku rungumi sana'a ko ya take, kuma kar ki rena ta, ki reni abarki, a hankali a hankali za ta girma kuma za ki alfahari da ita. Wallahi sana'a na da rufin asiri, mata mu kama sana'a. To ni dai abin da zan iya rufewa da shi shine ina fatan yan uwana mata za su rungumi sana'a, sannan kuma namiji kai ma ka taimaka ma mace gurin ganin cewa ta jajirce ta yi sana'a. Saboda wasu mazan suna kuka da cewa, wasu matan suna kuka da cewa irin Idan suka bai suna sana'a, kafin sana'ar nasu ya girma ya zama wani abu, zaka ga namiji ya bar masu wasu nauyukan da ba su ya kamata su ɗauka ba. To shi yasa ko sun fara sana'ar sai su watsar. To ina tunanin idan namiji ya jajirce ya taimaka wa mace ta zama wani abu, to shi ma wallahi zai kasance cikin waɗanda za su yi alfahari da ita. Ina fatan maza za ku taimaka ma mata wurin ganin su cewa su ma sun kama sana'a, sun riƙe ta gangam. Kuma ina fatan mata idan aka ba ku jari kar ku yi wasa da shi, ki reni sana'arki har ta girma. Kuma wannan da kuka wannan ɗina ga wannan fira, ina muku kyakkyawan fatan alkhairi. Ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara muku lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya kare ku daga dukkan sharri duk baki ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina muku fatan za ku tashi lafiya. Na gode sosai.
Hajiya Maman Anisat kenan, da fatan mata kun ji wannan faɗakarwa. Sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.
Idan ta sai kayan 40,000.